ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. 'Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah godiya, maɗaukakin sarki, sarkin sarakuna, mai ikon abin da ya so, mai ƙaddara abin da ya ga dama, wanda bisa ganin ikonsa da ganin damarsa ya sake haɗa mu a cikin wannan makaranta, a cikin wannan masallaci mai albarka, Ad-Da'watu wal Irshad, masallaci da ke wannan anguwa ta Cité Député a wannan gari na Yamai, inda muke karatu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa, ya yi masa rahama. Wanda yau muna yammaci na Litinin, wanda yake 20 da 18, ina tsammani ko 24, 24 ga watan Safar, shekara 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yayi daidai 18 ga watan 8, 2025 miladiya, wanda za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi, wanda wannan kuma shine darasinmu na 152 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Kuma 'yan uwayen ba su manta ba, satin da ya gabata muna karatu cikin babun raja'i, babi da ke magana kan sa rai, sa tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki, babin da yake da daɗin karatu musamman ga mutumin da yake da tauhidi. Allah ka datar da mu. Mulahaza, wani ɗan uwa ya turo takarda, ba tambaya bace ba, illa jan hankali ne yake nema a yi ma mutane ko tunatarwa dangane da abubuwan da suke faruwa cikin al'umma, musamman mu ce cikin group-group da ake samu na karantarwa, da kuma irin abin da aka jima ana yin shi a da, mutanen da ke kiran mutane da sunan neman taimako ko da sunan wani taimako da suka yi musu za su arzita su ko za su ba su kuɗi, su yaudare su dai. Wanda ana samun haka cikin majmu'o'i, wani ya tsintso lambar wani kurmi ya kira shi ko yau mai message ya ce mishi yana cikin matsala kaza, ko ga wani abu da zai ba mutum wanda zai samun dukiya, zai samu arziki. Ganin yawaitar waɗannan al'amura da suke faruwa musamman a cikin wannan lokaci, ɗan uwa ya rubuto yake cewa ya kamata a tunatar da al'umma su yi hattara da irin waɗannan. Kuma wannan gaskiya ne, abun da ya watsu cikin al'umma mun ga yayi sauƙi, amma kuma yanzu abin ya sake maimaituwa, yana ci gaba da afkuwa cikin mutane. Mutumin da zai tsintsan lamban mutum A cikin ko group da ake karantarwa, kurum ya kira shi ko ya yi mai message ko ya yi mai vocal da cewa yana so zai bashi wani magani ko zai bashi wani laƙani ko wata addu'a da zai samun dukiya. In mutum bai hankali ba, zai raba mutum da imaninsa, mutum zai afka cikin haɗari mafi girma idan mutum ya yarda da irin abin da mutumin ya zo masa da shi, na ya baka kuɗi ko ya baka arziki, ya baka wata addu'a da zaka rinka yi wadda za ta sa wai ka samu kuɗi. Wannan kaga ya ci karo da abin da Allah maɗaukin sarki kaɗai ne yake arzitar da wanda ya so kuma ya talautar da wanda ya so. Duk wanda ya ce ma wallahi zai baka wata addu'a da zaka samu arziki ko zaka samun dukiya, wallahi yaudara ka zai yi. Kuma in kai yarda, ka afka cikin babban bala'i da babu bala'i na duniya wanda ya kai girman wannan bala'i. Ma'ana zaka rabuwa da imaninka. Babu mai arzitawa sai Allah, babu mai talautawa sai Allah. Abinda musulunci ya karantar da mu shine al-akhdhu bil asbab, mutum ya riko da sababin da zai samu arziki na neman dukiya ta hanyar halal, hita da roƙon Allah shi arzita ka, ka tashi kuma ka nema. Amma wani zikiri ko wani laƙani da za a ce a baka wai ka samu dukiya, da waɗanda suke ɗauko lambobin mutane cikin majamu'o'i, za ka ga musamman ɗalibai masu ƙoƙarin son yaɗa alkhairi, da waɗannan bayan Allah da suke ta ɗoke-ɗoken, suke irin wannan ɗoke-ɗoke, amma ɗoke-ɗoken alkhairi da suke ƙoƙarin yaɗa da'awa, suna buɗe group-group da sunan addini da yaɗa ta. Wani ma group in baka san da shi ba, wasu majmu'o'in da suke buɗe ba a san da su ba, amma wani zai rubuto ya ce da sunan malam, malam ya bashi dama, ko ya faɗa ma malam da cewa yana son ya nemi taimako, kuma malam ya bashi dama ya nemi taimako. Mu ba mu taɓa ba mutum dama mu ce ya nemi taimako cikin al'umma ba, inda cikin waɗannan hanyoyi ne. Duk wanda aka je ya ce haka da sunanmu, ba da yamu ba ne ba, ƙarya yake yi. Da haka al'umma ku yi hattara. Kuma mutane ke da son banza. In ka zamanto mai son banza, sai ka da ɗan banza. Mutum ne zai ce zai arzita ka. Laraba suke cewa faqidu shay la yu'tihi. Ta yaya kai da baka da abu kuma zaka ba da shi? Kuma cikin salon da suke yi, sai ka ba su wani abu. Dama yaudara ka ce za a yi, za a baka wani lakani ko za a baka wani abu da zaka samu kuɗi, ko ya zamanto sababi na neman kuɗi da zaka samu arziki, sai a ce sai ka ba da wani abu. Yau ta yaya ni da zaka arzitawa kuma ni zan baka wani abu sannan ka arzita ni? Kun san kwanakin baya an sa irin samun waɗannan mayaudara da ke kiran mutane ta salula ko? Su zo da salo na yaudara su ce ma ai wata rana ka taɓa wani taimako, ko mun haɗu da kai masallaci na juma'a ka yi wani taimako, ba mamaki kamance wannan alkhairin da ka yi, mu kuma muka ga ya kamata mu saka ma da alkhairi. Ka san shi mayaudari ya ima iya magana da salo kuma na dubara. In an haɗu da wawa da kuma wanda Allah ya kaddara da za a cutarsa da kuma son banza da mutum yake da, a ce an kai ka taɓa ba da wani taimako, malam kamanta taimakon da ka taɓa muna an jima, da haka mu ma yanzu muna ƙoƙari mu saka ma abin da ka yi na alkhairi, da haka za mu baka wata falala ko na alkhairi da za ka samu, za mu arzuta ka. Musamman mata da aka yi yaudara, musamman gada su aka yi yaudara saboda watakila zukatansu da suke da rauni da suke da saurin yarda. Kurun mutum ya kira ka ya ce yana buƙatar ka tai ka tura mai stock na salula na shaf-shaf na jika 20, jika 10. Na taɓa samun wata mata gaban idanuna, ta zo wajen wani mai shaf-shaf, ta ce ma mai shaf-shaf ya tura mata stock, ya tura mata kuɗi na jika 20 bisa wata lamba. Mai shaf-shaf ɗin ya tura mata. Ta koma tana magana da mutumin, ta sake ce ma mai shaf-shaf ya tura mata Jika 20 mai shafshaf ya tura, sun tashi nawa? Jika 40. Ta sake dawowa ta ce ma mai shafshaf in nan ya tura mata jika 20, sun tashi jika 60. Hallau abun bai kare ba, tana ta magana da babanta, tana magana da babanta. Ta sake komowa ta ce mai shafshaf ya ƙara mata jika 20. Sai mai shafshaf ya ce to kuɗin da yake da cikin salula sun ƙare, yanzu ta ba da waɗancan jika 60 ƙin da ya tura mata, sannan ya ce a ƙara turo mai kuɗi, sai ya tura mata ƙarin jika 20 ƙin. Sai ta ce tana da waya a cikin kunnuwanta, sai ta ce baba, mai shafshaf ya ce sai an ba shi kuɗin da aka tura sannan zai ƙara tura wasu. Kun san wani baba ne? Boka ne. Wai har ta samu uba. Tana mallake da wata sakwat inta, wata baginta da suke sa kuɗi, da mata ke sa kuɗi. Wai yanzu shi ɗan iskan yaudarar da ya mata, wai in ta tura waɗannan jika 40, wannan sakwat inda take ɗauke da su ita ce za ta cika da kuɗi, sai ta biya mai shafshaf. Ashe duk an tura leƙa sakin ta kawai in ta cika da kuɗi, ya ce mata tana tura waɗannan kuɗi, sakwat ɗinta za ta shiga da kuɗi. Kashi tamsul basira, kuma sai turawa take yi. Yau ai rikici sai ya ƙare. Baba da ya shi magana cewa an ce sai an tura jika 20, sai an ba da waɗancan jika 60 kuɗi za su taruwa, sai baba ya kashe salula. An kai ta kira baba, ba a samun baba. Ga jika 60 na mai shafshaf, ga sakwata in bata cika da kuɗi ba. Rikici sai da suka tai kwamsiriya. To ban san wace irin kwakwale ne ke da mutane ba, wai mutum ya kira ka ya ce ma ga abin da zai baka kai arziki, kuma sannan sai ka bashi wani abu sannan zai baka wani arziki. Yau ya hudda cikin kuɗin da zai baka mana. To mutane ne da son banza sai su haɗu da mutanen banza. In ka zamanto kai mai son banza da zaune, to haka ake samu yanzu cikin gurfofi, sai mutane su yi ta ɗaukar lambobin mutane su ce suna neman taimako, ko sun shiga wata jarrabawa, ko da sunan malami na wane ya ce a taimaka musu, ko da sunan cewa sun ɗauko lambar ka dan su taimaka ma saboda wani taimako da ka taɓa yi. Kai kuma ƙarya kake yi ma baka taɓa taimakon ba. Ko kamance, sai su ce ai kamance ne. Wata rana mun haɗu masallaci na Juma'a, ka shi huɗa tafin ka ni zamna. Da salo dai na yaudara suke yaudarar mutane. Kuma har yanzu mutane ba su gane ba, babu ƙwaƙwalwar da za su gane cewa waɗannan mutane mai yaudara ne. To wannan dai tunatarwa ne. Duk wani wanda zai ce ma wallahi ya baka wani abu da za ka samu arziki, in dai ba kuɗin zai ɗauko tsaba ya baka ba, ko ya saman ma aikin da za ka rinka samun kuɗi, a'a wai ya baka wani laƙani, wallahi shi na son ya raba ka da imaninka ne. Da haka mutane ku yi hattara, musamman mata. To ana samu haku mazan waɗanda suke yaudara akan haka. Ai hattara ƴan uwa, arziki Allah ke ba da shi. Wani babu wata addu'a da za a cewa wai ka tai ka karanta ta wai Allah ya arzuta ka cikin dare. Ko wani sihiri da mutane ma duk da galibin sihiri ne suke yi. Ka tashi ka nema ka roki Allah, Allah ya baka, sai Allah ya baka. Eh. Sai su ƙara su yi ma addu'a. La haula wala quwwata illa billah. To ka gani ko?
Ya yi mafarki yana yi arziki da to ka haɗu da suna ya kashe waya.
To ka gani ko? Dama sai sun tura, sun cika ma ƙasa, sun zuga ka. In kana mai dama da salo suke ɗaukowa na dubara, in an yi abin da katari abin da suka waɗi haka nan ne kake, to kai da nan sai ka yarda, ka fara gaskantawa. In an ce kai mai yawan azumi ne, na yayi maholkin kana yawan azumi kuma ka saba yin azumin ka, kaga yanzu ya kamo ka. Daga nan sai ka fara yaudara, ka fara dama in tauhidin naka ya zama to saku saku ne, daga nan sai ka fara shiga duk abin da ya ce ma sai ka gaskanta. To ku yi hattara ƴan uwa, babu mutumin da zai arzita wani sai Allah madaukakin sarki. Ko mutane ne da son banza, kwaɗai, kuɗi dai kuɗi, a samu dai arziki. Allah ka kare mu. To wannan dai tunatarwa mun isar da sako da abin da ƴan uwa suka nema a isar.
Duk wani wanda zai ce ma yana neman wani taimako ko daga hannun ko daga cikin wata group ko wata majamu'a, mu dai babu kahon mu, babu hannun mu, ba mu ce ba kuma ba mu nema ba. Ko wanda zai kiran kai yaudare ka, wannan kai kaso. Allah ka kare mu. Mun tsaya ne ƙarƙashin hadisi na 16 a cikin wannan babi, babun raja'i, wanda yau za mu tashi hadisi na 18. Wa an Anasin radiyallahu an, hadisin Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Malam yake cewa wa an Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, hadisi daga Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Annabi yana cewa innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha. Malam yake cewa Anas, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yana cewa innal kafira idza amila hasanatan, lalle kafiri idan ya aikata kyaukyawa, ut'ima biha tu'matan min ad-dunya. Kafiri in ya aikata kyaukyawa, ma'ana kafiri ya aikin alkhairi, shine innal kafira, lalle kafiri, idza amila hasanatan, idan ya aikata kyaukyawa. Me ake nufi da kyaukyawa? Kafiri yayi aikin alkhairi, kafiri yayi sadaka, kafiri ya sada zumunci, an kai wata gobara kafirai suka kawo taimako, shine hasana, suka yi aikin ƙwarai. Idan kafiri yayi aikin ƙwarai, malai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ji Anas yana cewa ut'ima biha tu'matan, za a ciyar da shi wata ciyarwa minad duniya, a nan duniya za a ciyar da shi, ma'ana za a bashi sakamakon wannan aikin alkhairin da ya yi a nan duniya. Kenan duk kahiri in yayi aikin alkhairi, Allah zai bashi sakamako, amma a nan duniya. In kahiri yayi sadaka, to Allah zai bashi wani sakamako nasa na wannan ladar aikin alkhairin da yayi, za a saka masa shi a nan duniya, saboda bai buɗe ƙofar da zai sa ya samu lada ba gaban Allah ran tashin kiyama. Shine musulunci. Yana liƙe, yana cikin wani kunci wanda zai sa zai hana Allah maɗaukin sarki ya bashi lada a nan a duniya da lahira. Amma aiki alkhairin sa, Allah zai kyautata masa aiki alkhairin sa a nan duniya, za a bashi wani sakamako, za a bashi ci gaba, zai samu alkhairi a nan duniya. Sai Annabi ke cewa wa ammal mu'minu, amman shi mai imani, musulmi kenan, fa inna Allah ta'ala yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Shi in yayi aikin alkhairi a nan duniya, Allah zai jinkirta mishi, zai aje mishi kyawawan aikin shi na alkhairi a nan lahira. A ina? A lahira. Sannan wa yuqibuhu rizqan fi dunya, sannan kuma Allah zai bashi, kenan zai buɗe mishi wani alkhairi a nan duniya, ala ta'atihi, akan wannan da'a da yima Allah madaukin sarki. Kenan duk lokacin da mai imani musulmi yayi aikin ƙwarai, sakamako biyu gare shi. Allah madaukin sarki zai bashi ladashi, zai jinkirta mishi, zai aje mishi. Shine ma'anar yadda khiru, Allah zai aje mishi ladashi ranar tashin kiyama, a bashi sakamako na wannan aikin alkhairin da yayi. Kuma sannan wa yuqibuhu rizqan, sannan Allah zai buɗe mishi, zai bashi wani arziki a nan duniya akan mi? Ala ta'atihi, akan wannan da'a da yayi ma Allah madaukin sarki a nan rayuwarsa ta duniya. Amma shi kafiri duk lokacin da yayi aikin alkhairi, Allah zai bashi lada, amma ladar, ma'ana sakamakon da za a bashi nan duniya ne. Kafirai in suna aikin alkhairi za su samu alkhairi su ma, amma duniya Allah zai ba su ci gaba, Allah zai haɓaka aikinsu, kuma Allah zai haɓaka dukiyarsu, amma ba su da wa malahu fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo ranar tashin kiyama, ba su da rabo ko guda. Amma Allah zai ba su ladarsu, za a ba su ci gaba, za a ba su yalwa, za a ba su lahiya, za a ba su tattalin arziki da zaman lahiya a ƙasashensu ga duk lokacin da kahiri ya aiki alkhairi, amma bai da rabo ko guda a lahira.
Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bai da sakamako ko guda a lahira. Amma wa ammal mu'minu, amma mai imani, fa inna Allah ta'ala, idan ya aikata aikin ƙwarai, Allah maɗaukaki yaddakhiru lahu hasanati, Allah zai aje mishi kyawawan aikin shi na alkhairi da ya a nan duniya, fil akhirah, sai ranar tashin kiyama, ranar lahira, a hiddo mishi aikin shi na alkhairi da yayi. Sannan alkhairi na biyu, wa yuqibuhu rizqan, kuma sannan Allah zai buɗe mishi arziki fi duniya, a nan duniya, ala ta'atihi, akan wannan da'a da yayi. Hadisi ne wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi. Malaki cewa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yadhlimu mu'minan hasanatan yu'ta biha fi dunya. Lalle Allah la yadhlimu mu'minan, har abada Allah ba zai zaluntar mai imani ba. Hasanatan yu'ta biha fi dunya, irin kyaukyawa wanda ya gabatar, Allah madaukin sarki zai bashi sakamakon shi a nan duniya. Wa yujza biha fil akhirah, kuma sannan ranar tashin kiyama a ƙara saka mishi aikin alkhairinsa. Ga mai imani kenan. Kenan mai imani duk lokacin da ya aiki alkhairi yana da sakamako biyu: yana da sakamako na alkhairi duniya, kuma na ranar tashin kiyama kuma ya samu sakamakon da ya yi alkhairi sama da abin da ya samu na duniya. Saboda wal akhiratu khairul laka min al ula, sakamako na lahira shine mafi alkhairi sama da sakamakon duniya. To kaga masu imani alkhairi biyu gare su, su samu duniya kuma su samu lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa ammal kafiru, amma shi kafiri, fayut'amu bi hasanati ma amila lillahi ta'ala fi dunya, za a ciyar da shi, ma'ana za a bashi sakamakon aikin alkhairi da yayi saboda Allah, lillahi ta'ala, in yayi saboda Allah za a bashi sakamakon fi dunya, a nan duniya. Hatta idza afda ila al-akhirati, hatta idza afda ila al-akhirah, har sai lokacin da ya zo zuwa ga lahira, lam yakul lahu hasanatun yujza biha, sai kasance ranar tashin kiyama babu wata kyaukyawa daga gare shi wadda za a saka mishi, amma za a bashi sakamakon shi a nan duniya. Kinan duk lokacin da kahiri yayi aikin alkhairi, in dai yayi dan Allah, to Allah zai bashi sakamakon shi, Allah zai bashi ci gaba, Allah zai bashi alkhairi a nan duniya. Amma wurin an tashi gaban Allah ranar tashi kiyama bai da wani sakamako ko guda gaban Allah.
Wajen wannan ma'amila ya sai kuma ya yi za ta yi kasancewa ya yi domin Allah.
Eh, suna yi domin Allah. Suna yi domin Allah. Kafiri ai sun yarda da Allah. Kafirai ai sun yarda da Allah. Sun yarda da Allah. Amma hanyar da za su bi wajen Allah nan suke hada Allah da wani. Ai ɗaya daga cikin mushrikai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya tambaye su, suna cewa ai ana cewa su ba su yarda da Allah ba, suna bauta ma gumaka. Sai suke cewa wallahi ai su sun yarda da Allah, kuma sun san akwai Allah, amma sun sa wasila ne, wai wani abu wanda zai ƙara kusantar da su ga Allah. Waɗannan gumaka da waɗannan wani bautar Allah da suke haɗa Allah da wani, sun san da cewa Allah shi ke arzikawa, Allah shi ke kashewa, Allah shi ke rayawa, amma wai ba ka iya samu ka kai ga Allah maɗaukin sarki sai ka samu wani abu wanda zai ƙara kusancin ka ga Allah, sannan shi kai ka shi wajen Ubangiji. To ai wannan shine shirka, haɗa Allah da wani. Ai dalilin kafircin kenan. Yahudu ai sun yarda da Allah. Me yasa suka zamanto kafirai? Saboda ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kiristoci ai sun yarda da Allah kuma suna bauta ma Allah, amma sai dai ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Kaga kafirai ne ko? Amma kuma cewa suna ibada dan Allah, suna bauta ga dan Allah, amma abun da zai kai su a amshi ibadar su rashin kin yarda da annabin da Allah madaukin sarki ya turo na ƙarshen zamani, wannan shi yasa suka zama to cikin kafirai. Kenan kafiri zai iya yin aiki dan Allah. Ai shi yasa duk wani mai bauta zaka iske yana bautar wani Allah ne, yana hada Allah da wani ne, ta cewa ya yarda da Allah amma yana so ya samu abin da zai ƙara kusancin shi ga Allah madaukakin sarki. Hatta 'yan bid'a ai haka suke ba da irin wannan misali, su ce ai su shehwanni da ake bi ba wai ana bin su ba ne a madadin Allah, kuma ba ana bin su ba ne a madadin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A'a, su wai tsani ne da za su kai ka wurin Allah. Sai su ba da misali su ce ai yanzu misali in kana son ka ga shugaban ƙasa, ai baka zuwa kai tsaye ka buga ma shugaban ƙasa kowa ya buɗe ma, sai ka bi ta ina, sai ka bi ta nan, sai ka bi ta hannun wani, an kai sako wajen minister in kaza, an kai sako wajen wani, sannan shi kuma ya nemi izini, sannan ya sake biyowa a baka randebu, kuma in ka taho sai ka biyo wurin wani, sannan shi biyo da kai wurin wani, sannan shi kai ka wurin shugaban ƙasa. Irin wannan misali suke badawa. To wai misali na Allah madaukin sarki ake so a ba da irin wannan misali dan a rudar da jahili. Allah ba haka yake ba. To haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba haka yake ba. Bin sunnarsa da bin karantarwarsa su za su kai ka wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba dole sai ka bi ta ƙarƙashin wani ba. Kuma in sai an ba da wannan misali ne, su sahabbai da tabi'ai da ba su san da irin waɗannan waliyai ba da shehunni da an kai cikin wanga lokaci da ake ciki, su waye kai su suka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waɗanda ba san da wani Shehu ba, zamanin su babu su. To kaga wannan duk yaudara ce. To nan da aka ce in kafiri yayi aiki dan Allah, kafirai za su yi aiki dan Allah, za su yi aiki dan Allah, dan Allah za su baka, ba sa neman wani sakamako wurinka, su suna yi ne dan Allah. Amma mabudin da zai sa a ba su lada shine ba su yi ba, ba su yarda da kalmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa manzon Allah ba ne ba, ba su shiga cikin musulunci ba. Kenan duk abin da suka aikata Allah ba zai ba su lada ba, amma za a ba su sakamakon su a nan duniya. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa wa ammal kafiru, amman shi kafiri fayut'amu bi hasanati, za a ciyar da shi kan wannan kyaukyawar da yayi, ma amila, cikin abin da ya aikata lillahi ta'ala fi duniya, cikin abin da ya aikata saboda Allah madaukin sarki a nan duniya, za a bashi sakamakon shi, sakamakon shi za a bashi. Sai ya zamanto in ya tashi gaban Allah ranar tashin kiyama babu wani abu da zai samu gaban Allah, bai da lada, an riga an bashi sakamakon shi a nan duniya. Allah ka kare mu. Hadisin da al-Imam Muslim ya fitar, wa an Jabir radiyallahu anhu qala, hadisi daga Jabir, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa masalus salawatil khams, misalin salloli guda biyar da musulmai suke yi, ka masali naharin, kamar misalin wata ƙorama ce jarin wadda take gudanawa, kamar misalin ƙorama ce mai gudu, ƙorama mai tahiya. Misalin salloli guda biyar da musulmai suke yi, to kamar misalin ƙorama ce da take gudana, ghamrin, waɗanda ƙoramar tana, ma'ana ruwanta suna da yawa, ƙorama mai ruwa da yawa wadda take gudanawa. Ala babi ahadikum, akan ƙofar ɗayanku, kenan akan ƙofar ɗayanku, yaghtasilu minhu kulla yawmin, kuma sai a samu kowace rana mutum yana yin wanka a cikin wannan ƙoramar khamsa marratin, so biyar a wuni. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Malaki cewa al-ghamru ma'ana al-kathir, da ya ce al-ghamru ma'ana ana nufin masu yawa, ruwa masu yawa. To wannan hadisi ya zo a taƙaice a cikin wannan, malam ya takaita mana shine, ma'ana bata hito daidai ba, ko bai ba mu bayani wanda zai gamsar da mu ba abin da wannan hadisi yake nufi. Amma in muka duba cikin hadisi inda yake da tsawonsa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fitar da shi, ina ji cikin wani babi mun karanta wannan hadisi. Ma'anar misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake badawa, yake cewa masalus salawatil khams, misalin salloli guda biyar da muke yi, shine masalus salawatil khams, misalin salloli guda biyar da kowane musulmi ke yi, kamar sali naharin jarin, kamar misalin wata ƙorama ce da take gudana, ghamrin, wanda ruwanta suna da yawa, ruwa ne masu yawa, ala babi ahadikum, akan ƙofar ɗayanku, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, mutum yake yin wanka a cikin wannan ƙorama so biyar a wuni. Ma'ana kamar zunuban da muke aikatawa, sallolin da muke yi guda biyar suna zamantowa kankara na zunuban da muke aikatawa ne. Shine a cikin wata ruwaya sai Annabi yake cewa hal yabqa min daranihi shay, shin kuna gani mutumin da ke yin wanka biyar A wuni ana samun wata dauɗa tare da shi ga jikinsa? To sai Annabi ya ce to haka misalin salloli guda biyar da muke, haka suke zamantowa kankara na zunuban da muke aikatawa. Sallolin da muke yi, ayi azhar, ayi la'asar, ayi magariba, ayi isha'i, ayi asuba, kamar misalin mutunan da ke wanka ne a cikin wani wuri na yin wanka, a cikin wata ƙorama ko a wurin yin wanka so biyar ga wuni, shin ana samun wata raguwa ta dauɗa tare da shi? To haka misalin mutumin da ke yin salloli guda biyar suke tafiyar da zunubi ga cikin bawa. Ai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salloli guda biyar, sallah tsakanin sallah, juma'a tsakanin juma'a, hajji tsakanin hajji, kaffara ne na zunuban da ake aikatawa, musamman idan mutum ya nisanci alkaba'ir, in mutum ya nisanci manyan zunubai. Kenan sallah tsakanin sallah da wata sallah kaffara na zunubai ne. Amma malumai suke cewa sagha'ir, ƙanana ƙananan zunubai. Manya manyan zunubai labudda min at-tauba, at-taubatun nasuha. Manya manyan zunubai dole sai mutum ya zo da tuba. Ina ji sati 2 da suka ya huce mun yi bayani dangane da manya manyan zunubai. Me ake nufi da manyan zunubai? Shine abin da malumai suke cewa fuqaha'u, manya manyan zunubai su ne duk wani zunubi da ƙarƙashinsa aka zo da alƙawali na azaba ko alƙawali na uquba ko wuta ta biyo bayansa, shi ake nufi da kaba'ir. Babban zunubi kenan, kamar shan giya, wani wanda aka samu wani wa'idi, wani alƙawali na azaba ko na hushin Allah ya tabbata ga mai yinsa, shi ake cewa babban zunubi. Kamar zina, kamar kisan kai, kamar ƙarya, kamar sata, kamar saba ma iyaye. Kaga waɗannan duka da suna cikin manya-manyan zunubai. To in mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, ƙanana ƙananan zunubai, duk da cewa akwai malaman da ke ganin cewa shi zunubi bai da girma, bai babu ƙarami babu babba, duk zunubi babba ne. Amma Allah madaukin sarki ya ce mana in tajtanibu kaba'iral ithmi ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kaga Allah sai ya ce in kun ka nisanci manya-manyan zunubai, za mu kankare muku ƙanana ƙananan zunubai. Kaga akwai manya akwai ƙanana. Baka gama kisan kai, mutum ya sa yuka ya kashe mutum dan uwansa, da mutunan da wata mace ta biya ya kalle bayanta, suna zama dai. Ai da an yi kisa da yawa cikin duniya ga ko tunda irin abin da ake aikatawa yanzu kenan cikin wanga lokaci, musamman 'yan zaman fada, 'yan zama bakin hanya. To kaga ba a gama su ɗai ko da mutunan da yayi abin da yake kuskure ne ba dai ba lahi ƙarami, ba a hada su daidai da mutunan da ya tayi afka zina, kaga ba su zama ɗai da wanda ya taɓi mace bisa kuskure, kaga ba su zama ɗai, shi ma wannan laihi ne ko, amma ba su zama ɗai. Kenan akwai manyan zunubai akwai ƙanana. To kenan ana nufin ƙananan zunubai, manya manyan zunubai dole sai mutum ya tuba, sai mutum ya yi tuba, ya cika sharuɗan tuba, ya ɗauki nadama da niyyar cewa ba zai sake aikatawa ba. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa salloli guda biyar da muke yi kamar misalin ƙorama ce da take gudana ne akan babin ala babi ahadikum, akan ƙofar ɗayanku, yaghtasilu minhu kulla yawmin, yake yin wanka a kowane wuni, khamsa marratin, so biyar ga wuni. Shin ana samun wani datti, wani zunubi tare da shi, wani Dauda? To haka misalin salloli biyar haka suke tahiyar da zunubi ga mutum. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Malaki cewa al-ghamru, can da yake cewa al-ghamru ma'ana al-kathir, kenan ya zama ruwa masu yawa. Mutumin da ke yin wanka so biyar a wuni, to haka ba za ka samun dauda tare da shi ba. To haka mutumin da yake yin salloli guda biyar ga wuni, haka ba za ka samun zunubi tare da shi ba. Kaga ba sai ka tuba ba. Shi yasa akwai zunuban da Allah ke gafarta mana ko baka daga hannu kan nemi gafarar Allah ba. Kamar salloli guda biyar ƙananan zunubai, kaga ba sai ka nemi Allah gafara ba, waɗannan salloli suna kankare waɗannan ƙananan zunubai. Kamar arwalla, mutumin da ya yi arwalla, ya kyautata arwallarsa, yayi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Annabi ce in zunubansa sun kai yawan kun teku, Allah zai gafarta masa. Amma ana nufin ƙanana ƙananan zunubai, ƙanana ƙananan zunubai. Saboda irin waɗannan hadisai galibi in ba ana mutane bayani ba sai mutum ya ta ganin kamar ma bai da zunubi. Ƙanana ƙananan zunubai ake nufi. An gane ko? Eh, ƙanana ƙananan zunubai. Kakka tai ka saba babban zunubi, ka tai kai arwalla ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kurum ya zama to ka shanta kewa ka.
Ana nufin ƙananan ƙananan zunubai, amma manyan manyan zunubai sai ka yi nadama ka tuba, kuma in haƙƙin wasu bayan Allah ne sai ka neme su gafara. Mala yake cewa wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, naji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shaffa'ahumullahu fihi. Rawahu Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, in ju Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas, ya da Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, yace tabbata na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi, babu wani mutum musulmi ya mutu, wanda zai rasuwa ya bar duniya, fa yaqumu ala janazatihi, a samu mutane su tsayu, 40 rajulan, a samu mutum 40 su tsayu akan jana'izarsa, janaza da za a yi masa, a samu mutum 40 su tsayu don yi masa sallah. Amma mutanen la yushrikuna billahi shay'an, mutanen da ba mushrikai ba, ba sa hada Allah da wani a kowane ɓangare na tauhidi, ba sa shirka, mutane ne waɗanda suke sun samu tsantsan tauhidi. Mutum 40 su tsayu wajen yi masa jana'iz, wajen yi musu sallah ta gawa, sallah ta janaza, waɗanda suke masu tauhidi ba sa shirka. Annabi ce illa shafa'ahumullahu fihi, face sai Allah ya ba su ceton wannan mutum. In aka samu mutum 40 masu tauhidi suka tsayu wajen yi masa sallah, sai Allah ya ba su cetonsa, sai Allah ya kai shi aljanna. Falalar tauhidi kenan. Na'am.
Kamar duba da mutane ya halatta mutum ya yi wasiya ce in ya mutu, duk wani bar wasiya, duk wanda ya san yana shirka ko yana alaƙa da Allah ya yi sallah da shi.
Kwarai ko, za ka iya yi, za ka iya yi, za ka iya yi. Ai akwai bayani da zai biyo baya ƙarƙashin wannan hadisi, saboda wata falala ce mai girma wadda galibi muke sakaci da ita, kuma wata falala ce mai girma wadda kai kanka a nan duniya za ka iya neman makanka ita. Ta wace hanya? Mu sake maimaita hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma min rajulin muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, babu wani mutum musulmi wanda zai rasu a samu mutum 40 su tsayu kan yi masa sallah ta jana'iza, la yushrikuna billahi shay'a, mutanen nan mutum 40 ba sa shirka ga Allah, illa shafa'ahumullahu fihi, face sai Allah ya ba su ceton shi, Allah ya shigar da shi aljanna. Wannan hadisi abin da yake nema mana shine kai mu'amala da mutane waɗanda suke mutanen ƙwarai tun kana raye. Ka yi mu'amala da mutanen ƙwarai, ahlus sunna, waɗanda ba mushrikai ba, ka yi abutta da mutanen kirki, wannan shi zai taimakon ka. In ya zamanto mutanen da kake abutta da su, abokananka, mutanen banza ne, fasikai ne, mushrikai ne, to tabbat babu masu yawaita a wajen sallah ta mamaci da za a yi ma in ka bar duniya illa mushrikai yan uwanka, saboda da su kake mu'amala. Amma in ka zamanto mutum mai tauhidi, mutum mai riko da tauhidi, abokananka mutanen da kake mu'amala da su mutane ne waɗanda sun karanci tauhidi, ba sa shirka, to tabbat in ka rasu za su yi riganganto wajen zuwa jana'iza, wajen ayi sallah. Mutum 40, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa in aka samu suka tsayu wajen yi maka sallah, tunda me ake yi dama wajen neman wajen sallah ta jana'iza? Ai mamaci ne ake neman ma ceto wajen Allah. Allah ka gafarta masa, Allah ka shi kansa, Allah ka sa aljanna ita ce makomarsa, Allah ka kare shi daga azabar kabari, Allah ka bashi ikon amsa tambayoyin da za a masa a cikin kabari. Su ne abin da mutanen da ke tsayuwa wajen gawa suke neman ma wannan mamacin da ke gaban su neman gafara ne, ceto ne suke yi wajen Allah. To ya ka samu masu tauhidi ne, Allah zai ba su cetonka, Allah zai shiga kai aljanna saboda su, saboda falalar tauhidin da suke da. Sai ka neman makanka masu tauhidi tun kana raye.
Amma wallahi in ka sake kai kowa naka ne. Akwai aboki, akwai wanda musulmi ne. Musulmi dole ne ya kyautata ma musulmi dan uwansa zato. Musulmi dole ne ya yi mu'amala da ƴan uwansa, amma akwai abin da abuta ce kuna mu'amala. Kaga su ne ake sa ran wanda kake mu'amala da su. In ka bar duniya su ne za su yin sahun gaba wajen yi maka sallah. Duk da cewa wannan wallahi muna wannan sakaci da irin waɗannan al'amurra. Mu kanka mu da muke mu'amala da juna ba ma kiyaye haƙoƙin juna. Kuma yana da kyawu ka bar wasiya. Ka bar wasiya. Wannan ƙarƙashin wannan hadisi bayanin da nake so in faɗaɗa shine irin mutunan da ƴan uwanka za ka barin duniya, kai ɗalibin ilimi ne ko kai malami ne, ko wani ɗan uwanku ya bar duniya, kurum sai ku sakan ma gama garin mutane tsabtace wannan ɗan uwan naku mamaci, tun daga yi masa wanka, tun daga yi masa sallah, tun daga sahi cikin kabari, sai ku bar ma awam, wawayen mutane, gama garin mutane, wasu ne za su tahiyar da janaza ta ɗan uwanku da ya bar duniya. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin cin amana. Yau kana tare da mutum, a ce mutum ne ahlus sunna, kuna karatu da shi wuri guda, kuna sallah da shi wuri guda, kuna mu'amala da shi wuri guda, ko ɗan uwanku ma, wai mu ɗauka ma ɗan uwanku shaƙiƙi, ɗan uwa, wanka ko ƙananka shi rasu, ko babanka ko mahaifiyarka ta bar duniya, wai yanzu a ta yi wurin yi mata wanka ko a ta yi ma ɗan uwanku wanka, wai a rasa cikin ƴan uwanku waɗanda suka iya wanka da za su taya su yi mai wanka. Sai a bar ma mutane masu haukan morgue, wasu za su yi ma ɗan uwanku wanka. Kowa na jin tsoro, wai tsoro ake yi. Mutum da kuke mu'amala, ku kwanta tare, ku sha shayi tare, ku buɗe littafi tare, wai in ya mutu sai ka koma jin tsoro ne. Wannan wani irin cin amana ne. In ya ɗauko kuɗi ya baka, da gudu zaka tara hannu ka amsa. Yau ya bar duniya, wai tsoro ne kake ji, wai yanzu baka iya hidda mai kaya, baka iya mishi wanka. Amma kun yi kwana wuri guda tare, kun yi ci abinci wuri guda, kun kwanta tare, kun yi balaguro tare, amma wai yanzu dan ya mutu tsoron shi kake yi. Ɗan uwa fa, ɗan uwanku. Yanzu ka bari a yi rasuwa, mafi yawancinmu kusan 90%, ka bari a yi rasuwa, ka zo ka tambaya cikin 'yan uwan waɗanda aka yi ma rasuwa, ka tambaya wa ina so in yi muku tambaya, da Allah wane ne ya yi mawa da wanka cikin danginmu? Za ka ga an shiga kame-kame. Wane ne ya yi mawa da sallah? Ba a sani ba. Wallahi yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ku kiyaye. In an yi ma ɗan uwanku rasuwa, ku yi ƙoƙari ku yi tsayin daka, ku ga ku za ku yi mishi wanka, ku za ku yi mishi kafani. Sannan kuma ku samo malami in kun iya, ku da kanku ku tai ku yi ma ɗan uwanku sallah. Kashi an ce mai tauhidi, ba mamaki ka bar duniya a samu limamin da zai baka ko da zai jagoranta yi ma sallah, ba mamaki akwai manya manyan layu cikin aljihu ne. Eh mana, tunda babu da tsari, babu da tsari. Kurum ya an ɗauko gawawwaki ya ashe, waye ba wa na sallah, waye ma wa na sallah da ya rasu, ba sani ba. Wani ma a tambayi ɗan uwansu waye yi ma mamacin ku sallah, wallahi ba san wane ne ba. Kurum dai sun aje shi, an yi mai sallah, an ɗauke shi an sa cikin rami. Ɗan uwanku in ya rasu, ku yi tsayin daka ku yi mai wanka cikin ƴan uwa. Shi yasa irin waɗannan abubuwa ne da yake kan kowa ya yi ƙoƙari ya sanya ake ma mamaci wanka in ya bar duniya. Ba wani abin gashi ne ba, abu mai wahala. Ya ake ma mamaci wanka in ya bar duniya? Babanka ya rasu, kai ya kamata a ce ka yi jagorantar yi mishi wanka. Ɗanka ya rasu, yaya ake ma mamaci wanka? Ka ce kai mai wanka. Abokinka da kuke mu'amala tare, ka tai kai ma ka shiga gaba wajen yi masa wanka tare da 'yan uwansa. Wannan wa shine abin da za mu yi ma mamaci. Babban alkhairi da kyautatawar da za mu yi masa na kyautata zamantakewar da muka yi da shi a nan duniya shine mu lura wajen yi masa wanka na gawa, wane ne, ya aka yi aka yi masa. Mun bi sunna, mun bi karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai ka iske an samu ɗan uwa ya rasu, sai a dibo wani tsoho can wanda arwalla ma bai iya ba, wai shi za a ɗaukowa, shi da ya kusan barin duniya, shi ma wai bambanci ne da shi, shi hina shi ɗa, shi za a ɗaukowa, saboda dama shi ma ɗan uwa ta yana bisa hanya shi, shi za a ɗaukowa shi mai wanka. Wannan kaga cin amana ne. Ku tsaya tsayin daka, duk lokacin da ɗan uwanku ya rasu, ku shige gaba, ku yi mai wanka, ku yi mai kafani, ku ɗauko shi. In wani karambani ya zo zai jagoranta sallah, ku ce a'a malam, dakata, muna da wanda zai yi ma ɗan uwan sallah. Muna da ɗan uwanmu wanda zai ma ɗan uwanmu sallah, wanda mun tabbatar da ko muna kyautata masa zato akan mutum ne mai tauhidi, kuma mutum ne wanda ya yi karatu. In ni na iya cikin ɗan uwa, sai in ce ni zan jagoranta sallar ɗan uwata. Daɗin karatu kenan, ba wani abin gashi ba ne fa ba. Ka yi karatu, ka san me ake karantawa, abin kabbara ta farko me ake yi, kabbara ta biyu me ake yi, kabbara ta uku me ake yi, kabbara ta huɗu me ake yi, ina ake tsayuwa a gawa idan an kawo ta za a yi mata sallah, namiji ina ake tsayawa, daidai ina ake tsayawa, mace in mace ce daidai ina ake tsayawa. Kurum ka karanta fa. Wanga kuma abu ne wanda kowa gidan kowa, yadda ka san kana da damar ka sai rago ko in an yi ma aihuwa, ko kowa ya in ya armi ya san da cewa aihuwa za a mai ko, to haka mutuwa, ko ka so ko baka so ba, sai an yi mutuwa gidanku. Ko ka so ko baka so ba, sai an yi mutuwa gidanku. To kuma kaga wannan ilimi na wajibi ne ga kowa a ce ya san shi, saboda abu ne wanda labudda sai an yi shi gidanku, sai an yi ma, sai an yi ma. To kaga abu ne wanda kamar yadda kake da wajibi ka san ilimin sallah, ya ake sallah, me ake karantawa in an yi raka'a ta farko, raka'a ta biyu me ake karantawa, in an yi sujada me ake karantawa. To haka waɗannan ilmomi ya kamata a ce kowanne daga cikin mu ya san su. Ya ake ma mamaci wanka, ya ake ma mamaci sallah. To yanzu in ka zo nan morgue, ka zo morgue ka ga ikon Allah, mafi yawancin al'umma ba su ke ma 'yan uwansu wanka ba. Mafi yawancin al'umma ba su san wake ma mamatansu sallah ba. In an kawo gawa, za a haɗa gawa kusan 10. In ma an kawo, na ga mutumin da ban yarda da shi ba, ba malami ne, ban san shi ba, sai in ce a'a, mu a hidda gawa mu gaskiya, ko mu muna da wanda zai ba mamacin mu sallah, ko ni zan jagoranta yi ma mamacin mu sallah. Shikenan, shayo ko mu baya. Dama malami in dai ka faɗa mishi wannan magana, saboda yayi karatu, shi ya san dai ba dole ne ma kowa sallah ba, sai shi koma baya, kuma nauyi ne aka sabke mai. Amma ka iske an kawo gawa, sai wai mutum karambani sai ya ta tambaya mace ce ko namiji. Yau ka bar ƴan uwan mamaci su ba gawa su sallah mana. Waye aiko ka, waye saka? To ko da ma sa shi an kai, ko gwamnati ta sa shi, kai kana da haƙƙi dan uwanka ka kawo wanda zai cewa, wanda zaka cewa mu ga wanda zai ba dan uwa ta sallah, ko ka yi wasiya ka ce in na bar duniya, in dai wane yana raye, wane yana nan kuma yana cikin gari, shi nake so ya ba gawa ta sallah. Kuma wannan wasiya wajibi ne a zartar da ita in dai yana raye, saboda suna ɗaya daga cikin wasiyan da ake dole a zartar da su. To kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutunan da ya bar duniya aka samu musulmi mutum 40 suka tsayu wajen yi masa sallah ta mamaci, sallah ta gawa, sallah ta janaza, waɗanda suke masu tauhidi ba sa shirka, sai Allah ya ba su ceton wannan bawan Allah. Ba laihi ne ba an yi muku rasuwa, bari in kira wani ina kyautata mai zato, wani an yi mana rasuwa kuma muna sa ran ka halarta wajen sallan nan ta janaza, ka nemo mu dan uwanka mana, wane ka kira wane, ka samu dai kusan mutum 40 kin nan dai, dan wuhuta yawan jama'a ba shi ke sa a samu 40 kin ba. Akwai garin da zaka zuwa duka hirai ne. To dan jama'a sun cika a ce duk ya mai kinga ta taru wajen yi mamatanka gawa ka sallah, in dai ba masu tauhidi, ai yawan banza ne, yawan kunhon banza ne. Masu tauhidi ake so, kuma tauhidi Allah kaɗai ya san masu shi mai shi, sai wanda ake kyautata mai zato, wanda aka gane shi tsantsan Ahlus sunna. Da kaga mutum Ahlus sunna ne, ana sa mai ran a wannan mutumin akwai tauhidi tare da shi. Amma dan bid'a ya zo wajen sallah gawa ka, ai ka shiga uku. Bale a ce kuma shi zai ba gawa ka sallah, aka halaka wallahi. Abu na biyu, wajen sa mamaci kabari, nan ma da yawa muna samun kuskure wajen al'umma. Sai kaga an kawo dan uwanku za a sa cikin kabari, sai a bar mutane gaba gari, yan karambani, ko mu ce yan son lada, kan mu ce musu yan karambani ko To masu ginin rami, kun ga wannan wasun da kyaukyawan niyya don su samu lada, amma karambani ne. ‘Yan uwa su sun kai cancanta su tallabo ɗan uwansu su sa cikin kabari. To amma sai ka iske da an zo an ka ɗauko mamaci, babu abin da kake ji gardama. Ɗauko kaza kaza, wancan liƙe ya ce ka ɗauko wancan, a'a, ka wani abin da wasu bai shahe su ba. Kurum kowa so yake ka ji bakin shi. Yanzu abin da ke faruwa in ka je makabarta kenan, kahin a sa mutum cikin kabari sai ka tashi yaya wai wajen ɗauko mutum, wanga ya ce ɗauko wundi ko kallo itatuwa. Dole ne sai kun yi magana, ku bari waɗanda sun kai cancanta su yi magana su yi. Amma har gardama kake ji fa, gardama da rikici. Ya za mu ce ga ba sai da mun ka ce ku yi kaza ba, a'a, ba haka ya kamata ku ɗauko ba, ku kamo can. Abin da ke faruwa cikin mutane kenan. Kuma babban kuskure, yan uwan da ku ba kwa tsayawa wajen tsayin daka wajen tabbatuwar an yi ma ɗan uwanku abin da ya dace bisa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu har a sa mutum cikin kabari ba ka jin ana ɗabbaka sunna. Annabi ya ce duk lokacin da za a sa mutum kabari akwai addu'a da ake yi, bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Yanzu duk baka jin shi, sai ma a sa mutum cikin kabari baka san ansa shi ba, saboda gardame gardame da ake yi. Ga abin da yake a yi ba a yin shi, sai sau bid'o'i, sai an kare kashi ana karanta salati kaza, a karanta qul huwallahu. Ina mamaci, ina qul huwallahu? Ina mamaci, ina ayatul kursiyu? Ayatul kursiyu tana da falala, qul huwallahu tana da falala, amma kowane akwai wurin da ake yin sa. Ka zo ka ce a karanta qul huwallahu kawa uku, mishahi mamaci ciki. Ka ce a karanta qul ya ayyuhal kafirun, kuma shi musulmi ne. In ba ku iya da larabci ba, ku yi da Hausa. Allah ka gafarta ma wani, shine ake yi, shine zai amfani shi fa. Ku neman masa ceto, Allah gafarta ma wani, Allah ka shi kan wani, Allah ka bashi baki da ikon amsa tambayar da za a yi masa. Abin da za ku yi masa kenan. Amma ka ce qul ya ayyuhal kafirun, qul ya qul, ka ce ya ayyu, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba ma bauta ma abin da ku kuke bauta ma. To ina alaƙar jana'iza turbuda mutum da wannan aya? In an yi magana sai a ce ita qul ya ayyu alqur'ani. Kashi wauta da jahilci. Ya za a ce qul ya ayyu ba ta da amfani? Tana da amfani, ba nan ake yin ta ba. Ka karanta ta cikin sallah. Wannan ina ƙara jan hankalinmu gaba ɗaya. Idan mun samu rasuwa, ɗan uwanmu mu yi shige gaba mu gani an yi masa wanka bisa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan mu bar ma masu hakon morgue, kan mu bar musu su yi ma ɗan uwanmu wanka. Mu yi tsayin daka mu yi mishi wanka irin na yadda Annabi ya karantar. Na ɗai. Na biyu, in an zo za a yi mishi sallah, mu yi tsayin daka mu ga wane ne wanda zai ba ɗan uwanmu sallah lokacin da ya bar duniya. In mu ba za mu iya ba, in kuma akwai wani wanda zai iya daga cikinmu, mu sa ɗan uwanmu ya ba ɗan uwanmu sallah. Wallahi duk lokacin da ɗan uwa zai yi ma ɗan uwa abu, zai yi kyautatawa sama da wani wanda ba shi ba. Kun kawo kafani, kun sa mai hukun margu ya ma ɗan uwanku wanka, wallahi ba mamaki ya ɗebo tiyo furr, yadda kaga ana wankin mota haka zai curr, ya sa tiyo ya wace shi dai, ya sa likafani ya dumke shi kurum, ya ce ku zo ku ɗauki ɗan uwanku, saboda ya saba. Me yasa kuke ganin likitoci wani bi sai a yi ta faɗa da likitoci, a yi ma rasuwa ko wani bai da lahiya, ba a ganin likitoci, ba a ganin kamar wasu, ba a ganin tausayi tare da su? Sabo ne. Ko kai ka fara zuwa wannan wuri, an sha mutuwa gabanka, yau mutum guda ya mutu gabanka, jiya mutum guda ya mutu, mutum uku sun mutu ga hannunka, kaga yadda hitar yake yau da gobe, yau da gobe. Na taba zuwa ziyarar wani dan uwa, ina zuwa gab da ziyararsa sai niski Allah mai cikawa. Sai aka kira likita dan ya auna ya gani shin ya rasu ne ko bai rasu ba. Likitan na aunawa sai ya tabbatar da ya rasu. Sai ya ce ma dan uwan shi, to ku niya ku ɗauke shi dan wani za mu kawo wannan. Sai dan uwan nashi ran shi ya ɓaci, ya ce kamar ya bigi likitan can. Nace eh, hankuri, abin da ya hudi haka nan ne. Yau ai doke shi za a yi saboda ya rasu. Amma lafazin da ya amfani ne ba haka ya kamata ya ce ba. To amma su saboda an sha mutuwa gaban su, mutuwa har ta zamanto ba ta ba su tsoro. To haka masu wankan nan da kuke gani, in ba dan uwa ba za su so su watsa mai ruwa kurum, ba su bin hanyoyin da ya kamata a bi, ladubban da ya kamata a yi Wajen yi mamaci wanka, kurum su watsa mai ruwa ya zamanto dai ko ina ya jiƙe, su ɗumke shi, su ce an ƙare. Ku ku tsaya ku yi ma ɗan uwanku wanka daki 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 daki, dalla dalla, saboda ɗan uwanku ne. Ku kun kai kowa sanin amfanin shi, kuma ku kuka yi kowa sanin ciwon sa. An huddo shi za a yi mai sallah. Ɗan uwa wane ne wanda muna fahimtar yayi karatu, ya san addini, ko kowa ma ya sani, sai mu ce wane kai kamata ka ba wani sallah tun ba kahin a tai. Ana zuwa shi zai tsayawa, duk wata addu'a ta neman gafara zai hiyin ta da wani wanda ba dan uwansa ba. Dan uwan shi ne, yana jin ciwon rabuwar shi da shi, yana kwaɗayin Allah shi gafarta masa, zai tsaya yana ta addu'a da neman gafara, sai watakila ma waɗanda ke baya sun gaji da tsayuwa. Amma kun sa wani wanda ba ku san da shi ba, yayi kabbaran ma ba mamaki inda ana sujudu sahu yayi sujudu sahu, ba mamaki yana tunanin gida, ba mamaki kurum shi dai ya dai ga yayi kabbaran nan huɗu an sallame, ku doki naku ku ta tahiya. Tun da an cewa na ya rasu, ku ƴan uwa ku haɗu, in ma haɗuwar ba ta yi ba, a yi ta hanyar kira. Dawa dawa muke gani cikin ƴan uwa wanda za su yi mawa na wanka, a hidda su. Na ɗai. Na biyu, dawa dawa muke ganin sun cancanta su ba wani su yi mai sallah, ko wani malam ya kamata mu kira wanda zai ba ɗan uwan mu sallah, sai mu tantance shi tun kahin a yi ina, tun kahin a tai. In an zo za a sa mutum cikin kabari, za a sa wani cikin kabari, da wa da wane ya kamata su shiga wajen lokacin su sa cikin kabari. Kun ga abin da ya kamata a yi kahin a yi, kahin a tai wajen can margukin, kahin a tai can, a san an tantance mutanen, wa zai ba da sallah, suwa za su yin wanka, sannan suwa za su sa cikin kabari. Tambaya, muna yin haka? To ai gardamar da ake samu yawanci kenan, saboda ba a yi hakan ba. Kuma wallahi haƙƙi ne akan ku, haƙƙi ne akan ku, haƙƙi ne gare mu mu yi rinka yin wannan tsari tun gabanin da an ce wani Allah ya bar duniya. Kuma kana iya kabar wasiya, wallahi ka ce in na rasu ban yahi ba wani, ban yarda a ɗauko dan bid'a ya ba gawa ta sallah ba. Dan bid'a ya baka sallah, ya ma sallah ta abin nan. To kashi dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, duk wanda aka samu tun 40 suka tsayi wajen yi masa sallah, kaga na farko shine limami. To amma wani in ya rasu, in ka ce ka lalaba aljihun wasu, sai ka samu layu da layu, wasu abin nan kugun su ɗarme yake da karhuna. Allah ka kare mu daga wannan. To wannan ƙarin tunatarwa ne, yan uwa, dangane da wannan mukula da wajen jana'iza da muke mamata yan uwanmu. Mukula, mukula. Ba laihi ma ka kira yan uwa ka ce wane dan uwanmu ya rasu, wanda kake ta ma tauhidi tare da shi, dan kai ƙoƙari kaga ka hada waɗannan mutane na 40 kin, domin samun 40 mutum mutane masu tauhidi ba kowa ke da shi ba, ba kowa ke da tauhidin nan ba. Wani yana nan kana ganin shi ma'aikaci ne, ya zo mushriki ne. Wani kana ganin shi ɗan kasuwa ne, ya zo mushriki ne. Wani kana nan kana ganin shi kaza ne, ya zo mushriki ne. Wani kana nan kana ganin shi kamar malami ne, wallahi ba malami ne ba, boka ne. Tunda ai munan ƙasashen mu malumtar dama kamace ake dibi. In an gane ka dai ka mai da kanka malam, mai da mutum kai ne malam. In kai niyya kurum sai ka mai da kanka malam. Akwai hanyoyin da ake bi a mai da kai malam, ko ba dan ba karatu ake yi ba. Da ka bi wasu manyan manyan kaya, ka fara sawa, ka fara aswaki, ka fara riƙe littafi ga hannu. In an yi biki a ganka, ka so ka shige inda malamai ke zama. In an yi rasuwa, ka zo ka shige inda malamai ke zama. Yanzu kai ma sai ga an tura ka, ka koma malam. Shikenan ka zan malam dan nawa. Allah ka rawa mana asiri. Wannan ƙarin jan hankali ne da ya kamata mu kula da su, wanda kuma daidai lokaci yayi, duk da cewa mun fada da bayani, hadisin karatun namu bai tsawaita ba sosai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.